Wanda duk ke faɗi, in dai ɗan jihar Katsina ne, kamata ya Ibrahim Masari ya gode Ibrahim Masari, ya ce Allah saka mashi alheri da alheri, saboda shi ɗan jihar Katsina ne kuma yana kishin jihar Katsina, kuma ya samu jihar Katsina ci gaba da dama kan especially irin waɗannan abubuwan.
Wa kake kallo a matsayin jagoranka? A Ibrahim Masari ne ko kuma dai gwamna Dikko Raɗɗa?
A jihar Katsina, ba ni ba, shi kanshi Ibrahim da ke magana, duk ne jagoran siyasa. Kuma mu 'yan jihar Katsina ne. Ina fata wannan ya baki ansa.
Jihar Katsina ana yawan jin cewa ana raɗe-raɗin cewa Ibrahim Masari shi ne ya fi samun wato tasiri wajen naɗin muƙamanka a cikin jihar, wanda ake zargin cewa ma shi gwamnan jihar ma bai san lokacin da aka yi wannan naɗin ba.
Naɗi na?
Eh.
To ai mutane ma kamata mutanen jihar Katsina kamata su yabi Alhaji Ibrahim Masari. Ni da nake tare da shi ko da wani lokaci, iyaka gurin ni abinda nake approaching din shi kai tsaye shine in akwai wani mai son ko a bashi aikin yi, in dai akwai opening, ko kuma yana neman wani mukamin na gwamnati wanda ni nake iya na san Ibrahim na isa a yi mishi. Babu abin da Ibrahim ke so irin wannan, ya ga ya taimaka ma wani yayi gaba. That I know. Ko jiya jiya nan da dare wurin ƙarfe 12 dare muna zanne, aka kawo gabana, aka kawo suna maganganun su. Wani daga cikin mutane ya ce, a mutanen Katsina ai sun yawa cikin gwamnati, ce in kai ma lokacin ka ya zo sai ka sa mutanen jihar ka su yawa. So abin da nake ƙoƙari in nuna, idan ma wani ke faɗin wannan magana, to wanda duk ke faɗi, in dai ɗan jihar Katsina ne, kamata ya Ibrahim Masari ya gode Ibrahim Masari, ya ce Allah saka mashi alheri da alheri, saboda shi ɗan jihar Katsina ne kuma yana kishin jihar Katsina, kuma ya samu jihar Katsina ci gaba da dama kan especially irin waɗannan abubuwan.
To kana da kusanci da Ibrahim Masari, wanda shine hadimin shugaban ƙasa a Najeriya, sannan kuma kana aiki tare da gwamnatin jihar Katsina. A siyasa wa kake kallo a matsayin jagoranka? Ibrahim Masari ne ko kuma dai gwamna Dikko Raɗɗa?
A jihar Katsina, ba ni ba, shi kanshi Ibrahim da ke magana, duk ne jagoran siyasa. Kuma mu 'yan jihar Katsina ne. Ina fata wannan ya baki ansa.
Ana zargin cewa kuna cikin 'yan siyasa da ke da kusanci da fadar shugaban ƙasa, sannan kuma kuna amfani da wannan daman wajen raunana tasirin gwamnati na jihar ku a Abuja.
A wannan ba gaskiya ba ne ba.
To shine tambayar, menene gaskiyar lamarin?
Ai wanda duk ma ke tunani ke da wannan zargin, to ai mutane ne kawai ba su zargin abin da suke iya zargi. Ai baka da abin da mu dai iyakanmu muke tunani kamar jihar Katsina ci gaba. Babu shi. Ya sa ai ta da Allah mutane su ringa ƙoƙarin suna ba su tunanin Ubangiji, ba su tunanin za su goma ga Allah. In har wani zai iya wannan magana, in ya je wurin Allah me zai ce mishi? Abu ba dare ba rana kana ƙoƙarin ka kawo mu ci gaban jihar ka ci gaba, wannan ƙoƙarin wasu ki karawar nata wani iri rawar na gwamnati. Da Allah mutane, da Allah ku tuba mu Allah.
Wasu suna ganin kamar cewa ku da kuke cikin gwamnati ne kuke jin daɗin ta.
Ku tuban mu Allah. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina tabbatar maki babu ni kin gane nan wurin, billahi la ilaha illa ni babu wanda ni iyakata jin daɗi na kawai wani ya ji daɗi. Ni ba ni, it's not about me in ji daɗi. In kin ga na sa riga, ina sa ta ne domin in shiga tsara, ba domin in kwalliya ba. In duk abin da kika na yi, na yi shi ne in dai ni ke ma kaina ne, to na yi ma kaina ne domin in hita kunyar wasu mutane daban waɗanda za su gani su darata ni saboda wannan abin. Amma in dai ni in ji daɗi ne, wallahi ba abin da nake so in ji daɗi yanzu sai wani ya ji daɗi, ɗan jihar Katsina. Wani ɗan jihar Katsina in mai hanyar da zai ji daɗi ya zama mutum. Ni shine guri na kawai. Ni ba da guri in samu kuɗi, ba abin da zan yi da su, amma ina da guri in mai da kowa mai kuɗi wanda duk ke zuwa kusa da ni. Ba abin da zan yi da jin daɗi yanzu, amma ina da guri in mai da duk wani wanda ke kusa da ni, wanda ke ɗan jihar Katsina, ya ji daɗi. Ni ba ni da gurin wani takama ko izgili ko isa ko gadara. Ni ban da wannan gurin, ban ma sai da ake yin su ba. Amma dai ina tabbatar maki da cewar babu abin da nake so kamar in ga mutum ya kai ga matsayin da yake so ya kai.
To ranka daɗe, akwai masu cewa naɗin muƙamanka yana daga cikin shirin sake fasalin gwamnatin jihar Katsina a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa.
Shin akwai wani shiri ne na siyasa da yake gudana waɗanda jama'a ba su san da shi ba?
To ai ban gane wanda ake wannan magana ba. Shiri na siyasa kamar yaya?
Cewa naɗa ka a matsayin minista wani shiri ne na wato a gudanar da wasu ayyuka a gwamnatin jihar Katsina.
To in akwai shi, to ni da ban sani ba. Ni dai na san an kira ni, an yi interview da ni, kuma ba ni kaɗai aka yi interview ba. Akwai mutane, an ce mani, tunda ba lokaci guda aka yi ba, an ce mani mutum uku aka yi ma interview. Ni ina ɗaya daga cikin mutum uku nan. An kira ni na farko, aka yi interview da ni ta farko, aka ƙara kira na biyu. In fact, lokacin da aka kira na biyu za a yi sake interview da ni ta wannan mukamin na minista, akwai ɗaya daga cikin mutanen da ke masu aiki fada shugaban ƙasa. To ya san da can lokacin da muka yi aiki da Malam Umaru. Yana sai ya approach ya, sai ya ce, "Na san ka lokacin da kuka kaza kaza kaza, kuma tun da na ga an sake kiran ka zagaye na biyu na wannan interview, to kai ma ne aka zaba." Ni as far as I'm concerned, in wani abu ne, ba ni kaɗai ba ne aka kira, akwai wanda aka kira. Ƙila su da aka yi musu interview, Allah bai sa suka kai ga sun faɗi abin da zai convince shugaban ƙasa, saboda yana zanen lokacin da aka yi mai interview, shi ma ke yin tambayoyi fiye da tambayoyin da aka yi. So ƙila su ba su convincing ɗin shi na cewa suna iya aikin wanda ni, kamar yadda ni na yi convincing shi ina iya aikin, kuma aka bani aikin. So idan misali wani na tunanin cewa ai wannan mukamin ya taho ne saboda ana so a canja wani abu, to wa'ancan sauran guda biyun ma da su ne ke wurin, su kuma sai a kawo wani abu a ce ai saboda kaza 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 kaza. So ina tabbatar miki da kawai shugaban ƙasa yana buƙatar mutumin da zai aiki da shi, ya ji kuma ya aiki da shi, kuma ya tafi daidai, mutumin da ke tunanin irin yadda shi yake tunani. Ni ina kallon wannan shine dalilin da yasa aka bani wannan aikin.
Ana ta raɗe raɗin cewa zaka tsaya takarar mataimakin gwamnan jihar Katsina a shekarar 2031. Menene ra'ayinka akan Ko kuma menene gaskiyar wannan batu?
Haba. Ai Ai yanzu zaman da ake yanzu, ni ba wai mataimakin gwamna, gwamnan ma ba na iya takarar shi.
To idan kuma lokacin ya zo kuma aka ga ka tsaya takarar fa?
Miki ni ai kowa na da tsarin shi. Ni tsari na shine idan ka kai shekarun da ni na kai yanzu, to takarar gwamna ba taka bace ba, ka bar ma 'yan baya. In na kai shekarun da ni yanzu na kai, to takarar gwamna ka bar ma 'yan baya su yi. Ni wannan shine tsari na. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya sa mun yi takara a can baya yake har can baya a har ta mukamin neman mukamin kaza gwamna, sai Allah ya ɗauko ta ya ba kanan mu duk Umar Radda. To ni iyaka guri na, in Allah ya tashi canja Dikko ya ba kanan Dikkon, har sai ta zo ga 'ya'yanmu. Amma ba kai ta yi ba, yau ka yi, gobe ka ji, no, no, no.
To idan kuma shekarar 2031 ta zo kuma na zo na sake wannan hirar da kai cewa ga ka a matsayin gwamna fa?
Na ai shi ne ce miki ni ra'ayina a wanda ya kawo shekarun da na kawo ni. In fact, ni ina da tsarin abubuwan da ke tahowa. Ni na yadda wanda dai shekara 40 a rayuwar ta duniya kada ya takarai chairman local government. Wanda dai ya kai ta wuce shi, ya bari yan baya su yi, because wanda ya takarar chairman local government at under 40, to har shugaban kasa na iya yi in yana da network connection. Wanda ya take da shekara 45, ni ban son in ji an ce yana takarar House of Assembly ko abin gannan, because an riga shekara ta wuce. Wanda ya shekara 50 zuwa 55, to takarar House of Reps ma ni gare ni ba tashi bace ba, ya bata. Wanda ya shekara 60 a rayuwar ta duniya bai kamata ya takarar gwamna ba. So in mutum shekara 60, takarar biyu suka rage mashi: ko dai ya takarar majalisar dattijai, da masu sunan kenan, ko kuma ya takarar shugaban kasa in yana iya yi.
Takarar shugaban ƙasa za ka yi ko na majalisa?
Ni dai ra'ayina ne nake ga miki. Ki bari lokaci yayi, in Allah ya sa mana da rai da lafiya ma, duk wannan sai a kawo na.
Wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Katsina da suke fuskantar wannan?
Mutanen jihar Katsina, ina tabbatar muku da cewa wallahi ba abin da ke gaban mu sai, ni dai ba abin da ke gaban sai ci gaban jihar Katsina. Kuma mutanen da muke tare da su, ba abin da ke gaban su, ni na sani, sai da za mu kawo jihar Katsina ci gaba. Ba mu ni ban da dalilin zan ma wani ƙarya. Waɗanda ke tare da su babu su dalilin za su yi ma wani ƙarya. Mutanen jihar Katsina, Allah ya sani, gurinmu shine mu jawo Hankalinku, mu kuma yi muku abin da ke daidai. Kuma cikin kowace Allah sai mu abin da ke daidai, kowa sai ya ji a jikin shi. Mun gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.